Ba su dama suka samu ƙarin ɗaukaka. Wannan yana nuna in ka hidimta wa al'umma, ka yi abu don Allah, to Allah zai duba zuciyarka ya ɗaga darajarka. Abubuwan da suka yi wa jihar Kano na ci gaba, shi yasa Allah ya dubi zuciyarsu ya ɗaga su. To kirana shine ɓangaren gwamnoninmu, akwai abin takaici a jihar Kano, kaga jiha irin Zamfara wacce take ƙanwace ta nesa da Kano, tsaffin gwamnoninsu za ka ga an yi taro, dukkaninsu sun zo sun haɗu. Akwai bambancin ra'ayi, akwai bambancin jam'iyya, a jam'iyya ɗaya ma akwai wanda suna da bambancin fahimta, amma sukan haɗu su tattauna abin da zai ci da jihar su gaba. Amma mu a nan jihar Kano, abin mamaki, abin al'ajabi, a ce wai iyayenmu, shugabanninmu, tsaffin gwamnoni ba za su iya haɗuwa su tattauna abin da zai ci da jihar Kano gaba ba. To muna roƙonsu, muna kira gare su, muna masa addu'a, lallai su kau da bambance-bambancen tsakaninsu, su sa al'ummar jihar Kano a gabansu, su rinka zama suna tattauna matsalolin al'ummar jihar Kano, in dai da gaske suke al'ummar jihar Kano ne a zuciyarsu, ba bukatunsu ba. Shine bayani na na farko. Bayani na na biyu shine wannan haɗin kai da 'yan majalisa na jiha suka ɗauko, to ya kamata a yi koyi gare su, a ƙarfafe su, kar wanda ya shigan masu da shaidanci ko ya shigan masu da wani abu da zai farraka kawunansu, sai dai a yi koyi kawai gare su. Shine kirana ga al'umma, a ƙarfafe su, wannan haɗin kai ya ɗore. In ya ɗore, jihar Kano za ta samu ci gaba. Kuma gaskiya sun yi rawar gani, Allah ya saka musu da alkhairi. Yanda kowa ya zo lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Ko muna taya shugabanmu, tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano, Injiniya Rabiu Suleiman Bichi, da Honorable Dr. Musa Ilyas Kwankwaso munna na matsayi da suka samu. Muna fatan Allah ya taya su riko, kuma Allah ya sa a ce gwara da aka yi. Na gode jama'a, assalamu alaikum.